Sidqi aw al-kadhib al-habar wa ghayruhu al-insha wa la salisa qar.
Muhtamilun lil-sidqi.
Al-habaru.
Al-habaru.
In dai labari ne bi ihtimalin gaskiya ko ƙarya.
Wal kadhibi.
In dai labari sunansa, ko gaskiya ko ƙarya.
Wa ghayruhu.
Abinda ba labari ba Shine sunansa insha'i.
al-insha'u.
Akwai na uku?
Wala salisa.
A ba na uku. Duk zancen duniya ɗayan biyu ne, ko labari ko insha'i, ba na uku.
Hadha al-baytu.
Wannan baiti Ƙari ne akan tadlis.
min ziyadati. Illa anna fi talkhis.
Sai dai a cikin talkhis akwai nuni akan wannan maganar.
Fi bayan wajhi
A cikin da bayanin da aka yi hasaru.
Wa hasiluhu.
Hasilin maganar.
Anna al-kalama.
Shi zance.
Imma habarun.
Ko labari ne.
Aw insha'u.
Ko insha'i ne.
La salisa.
Ba na uku, ba na uku.
Li'annahu.
Dan cewa shi.
Imma.
Shi labari.
Min as-sidqa.
Ko ya ihtimalin gaskiya.
Wal kadhiba.
Ko ihtimalin ƙarya.
Aw la.
Ko abin da ba gaskiya ba ƙarya ba.
Wal awwal.
To wanda zai ihtimalin gaskiya ko ƙarya shine labari.
Wasani al-insha.
Wannan kuma zai, wannan ba gaskiya ba ƙarya shine insha'i. Kawai ta ce tashi, tashi ka tsaya. Ai wannan ba ƙarya ne, gaskiya ko ƙarya ne. Ta ka tashi ka tsaya. Horon ka aka kai abu.
Wa ba'ruhum.
Ba ali malamai.
Yuqayyidu al-awwala.
Amma ya ce shi labarin a ce ibuta bil fiqh aw al habar, ya ce li zati.
Bi qawlihi li zatihi.
Ya ce wai shi labarin sai wai a zatinsa.
Liyukhrij al-habar.
Abin da sai shi dan abin da san an ce labari a zatinsa, kada ya dan ya fitar labarin da aka yanke da gaskiyarsa, kamar labarin Allah.
Kabar Allah ta'ala.
Kamar labarin Allah.
Wa rasulihi.
Da labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaga yanke labarin su wannan wanda abin gaskiya ne. To dan ya fitar shi za a ce labari a zatinsa zai yi tawanin gaskiya ƙwarya ko gaskiya ko ƙarya, dan ya fitar da waɗancan.
Wa man sakata an hadha al-qaid.
Wanda bai ce li zati ba.
Qala.
Ya ce.
Al-habaru.
Labari.
Min haythu huwa.
Inda yake shi labari kawai ka kalle shi.
Yahtamiluhuma.
Zai yi tawanin gaskiya ko ƙarya.
Wa in kharaja ba'd.
Ko da in an ce to ai wannan an ce da na Allah da na abu, sai ka ce to ai wannan ya fita daman da shi, to ai wannan niyya ce ta daman, niyya ka ta fita maka da su. Kaga wani abu ne hariji, ba cikin kalmar labarin aka duba ba, amma an kalmar labari ne to shi ba a kallon waye yi shi. Amma an ce da labarin Allah ko annabi, to wannan ko ai ba a cikin labarin aka kalla ba, daga waje ne. An kalli wanda ya ba da labarin ne. Ko ai ba cikin labarin yake ba, ko mai ba da labarin ai a waje yake. To shi aka kalla, shi zaka ce wannan labarin kawai wanda ya faɗi gaskiya ya faɗa, Allah ne ya faɗa ko annabi ne ya faɗa.
Li amrin kharijin anhu.
Shi ne alamari ne wanda ya fita daga cikin labarin, daga wajensa yake.
Ala tara.
Yanzu ba ka gani?
Anna qawla al-insani.
Cewa idan mutum ya ce Ga misali, In ka ce Zaidu qa'imun.
masalan. Zaidun qa'im. Yahtamiluhuma.
Zai yi ganin gaskiya, zai yi tumanin ƙarya ne.
Wa in kana sami'u.
Ko shi mai jin.
Yaqda'u bi sidqihi.
Ya yi gaskiya gan shi ga akwai dalabi kai.
Lam yusib.
Wannan bai dace ba malam kaji. Shi ma dalabi insha'i ne malam.
Huwa qismun min al-insha'i.
Shi ma dalabi rabo ne na insha'i, yana cikin rabe-raben insha'i.
Wallazi fa'ala zalika.
Amma wanda suka aikata irin wannan kwakyariyar.
Ba'dun nuhati.
Yan nahawu.
Wa qad radadnaha.
Mun musu raddi can a littafin malam, ba wannan nan ba. Ku je can muka doke bakin su.
Fi mu'allafat.
A cikin littafin mun ji suni, littafin nahawu, tuni muka doke wannan bakin su a can. Ai, ai. Wai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan mu'assasatu Sheikh Usman Alkalansawi daga unguwar Kiso. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jaddada rahama a gare shi. Yau muna 13 ga watan Almuharram na sabuwar shekara 1448 Hijiriya, daidai da 28 ga watan 6 miladiya 2026, a zamanmu na 212 a sauka ta biyu na Mukhtasarul Khalil. Muka kalli tare da sauraron karatun Mukhtasarul Khalil wanda Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara filla-filla kamar yadda aka ji. Musamman yau mun ji ci gaban ko kuma magana sabon babi ne a kamu shurbil muskir, Wato hukunce-hukuncen shan kayan maye, wannan da sunan giya ko da sunan kome, inda ya yi maye, an yi maye, kuma magana ta kare. Mun ji wannan yadda sai ya yi bayani. Mun ji abu na biyu cewa ma askara kasiruhu fa qaliluhu haram, abinda mai yawansa ya sa maye, to ɗan ƙanƙaninsa ma ko daidai kan allura aka lasa ana sani, shi ma haram ne. Abu na uku, mun ji Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya maganin al'ummata a cikin abin da ya haramta ba. Ba a sanya maganin al'ummata a cikin abin da ya haramta ba, saboda haka ba a magani da giya ko ta wace fuska. Abu na huɗu, mun ji kaifiyatu dar, idan mutum ya sha giya ɗin, an tabbatar da ikirarinsa ko an tabbatar da shaidu ainihin guda biyu, ko da ɗaya ya ce e ƙarar ya gani ya sha, wani kuma ya ce a'a, ni ƙanshinta ko warinta na ji a bakinsa. In dai an samu waɗannan sun tabbatar, shi kenan magana ta ƙare, za a yi hukuncin da shari'a ta ce a yi. Mun ji to ya za a yi duka, ya dukan yake, sai ya yi bayani filla filla, dalla dalla, yadda ya kamata a yi wannan dukan, kar a gaza, kar kuma a wuce gona da iri. Sannan abu na biyar, mun ji kaifiyatu ta'dib, wanda wani abu ne janyo ba ƙasadan aka sha ba, ko bai kai a yi masa hajji ba, to shi ma ba ƙyale shi za a yi ba, inda ya ɗan tsotsa ko ya lasa, to ana buƙatar a yi masa ladabi domin kar ya zarce akan haka. Abu na shida, mun ji idan wani ya kawo maka hari a wajen taɓa rayuwarka ko a wajen taɓa dukiyarka, to ba zama za ka yi kurin ka sutulaɓe kana kallonsa ba, kai ma ka yi yadda za ka yi ingije wannan abu. Mun ji duk waɗannan abu a cikin karatunmu na Muktasar yau. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, sai Allah ya ƙara lafiya, ya ja kwana, Allah ya ji kan shi mai wala, ya saka masa da alkhairi. Sannan abu na biyu, karatunmu na Arabiya a cikin Alfiyar Ɗan Malik, zama na 14, mun ji sharuɗan i'irabin sunayen nan da muka yi mako kusan 2 da suka wuce, yaya ake yin li'iraban nan nasu. To an kafa sharuɗa, sai waɗannan sharuɗan sun cika sannan ake waɗannan li'iraban da aka faɗa, kamar yadda muka ji filla-filla a cikin Alfiya ta Ɗan Malik. Sannan ɓangaren karatunmu na balaga, mun ji a cikin Uqudul Juman, mun ji meye khabari, menene kuma insha'i. Su biyu ne, ba na uku. Waɗanda suka kawo na ukun an ingije, ba a karɓa ba. Eh, ba a karɓa ba. Alkhabar, al'insha, su ne abubuwan kallo a cikin lamarin balaga, ita abin da take kallo kenan. Waɗannan su ne abubuwan da muka ji a cikin darsukanmu a jami'ar ɗinsu a yau. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji ƙanshi, ya saka da alkhairi. Allah ya bayar wa wannan makaranta, wannan jami'a, ya ba ta magada na ciki gida, ya ba ta magada na ainihin wato waje, dan albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya yawaita kiyaye waɗannan makarantu namu, waɗannan zawiyoyi namu. Allah maɗaukakin sarki ya tsananta ainihin kiyaye mana su da kuma ƙarfafa su a wajen ci gaba da waɗannan ayyukan da aka sa gaba, don albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa, wannan su ne darsukan da muka karɓa a yau. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ganin darsussukan gaba. A biyo mu da jin mu da kallon mu domin jin wasu darsuka masu zuwa. Muna yi wa ainihin alhazai da suka dawo, muna yi musu barka da zuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'o'insu da suka yi wa kansu, ya karɓi addu'o'in da suka yi mana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Allahumma ghafir lil hajji wa liman istaghfara lahu al hajj." Mun san ma Tijani ba a manta da mu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana baki ɗaya. Allah ya maimaita khalifa, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jan kwana, ya ƙara rakiya doguwa. Hajiya mahaifiyar shehi, Allah ya ƙara masa lafiya, albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Yan uwa, kamar yadda aka sani, insha Allah ranar Juma'a mai zuwa Majalisar Shura ta Tijjaniya, yadda aka saba shirya ainihin zikirin Juma'a a gidan mai martaba Sarki Alhaji Ado Bayero da ya kafa ɗin nan tin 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 a wannan fada ta Bayero. To wannan zaman da aka saba yi na farkon shekara, in Allah ya da wannan Juma'a mai zuwa, ina jin ya kai 3 kenan ga watan 7, ko aka ce ko 3 ga watan 7, yawwa, insha Allah za a gabatar da wannan majalisi, wato zikirin Juma'a da aka saba yi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan rana. Wal yuballighu shahidu minkum al-ga'iba, wanda ya ji yadda aka faɗa ya sanar da wanda bai ji ba. Muna fatan matan daga shi muna sadarwa zuwa ainihin jihohi, to ya zama wannan sanarwa ta farko da ta fara bayyana a wajen sanar da lamarin zikiri. Khalifa shugaban majalisar shura na Tijjaniya, Sheikh Malam Sani Shehu Mai Hula, yana gayyatar 'yan uwa ainihin wato a zo domin halartar zikirin Juma'a a gidan mai martaba Sarkin Kano, wato Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, wanda shine majalisar shura na ƙasa baki ɗaya. Za a gabatar da wannan zikiri da kuma jawabai da ake ji daga wajen manyan bakinmu na gida da na waje waɗanda ainihin za su halarta insha Allah, a sanar da waɗanda ainihin ba su ji ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ranar. Ga wani gilas ɗan uwa, wani ya abin da ɗinsa in sai ya zo domin ya karɓa. A saurare mu a jinsan masu zuwa insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Fatiha da salatul Fatiha. Wallahu ɗaya, salatul Fatiha biyu, Ali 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 ga shi.
Alam nashrah.
Alam nashrah kafa ɗai ɗai. Allah ya mana buɗi. Ya yi abubuwan da suke damu.
Li'ilafi.
Ya yi lafiya kafa ɗai ɗai. Allah ya ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali a ƙasarmu da jiharmu baki ɗaya, da gidajenmu da ajihunanmu.
Falaki da Nasi.
Falaki da Nasi, Allah tsare mu dukkan abin ƙi. Baƙinmu da za su zo daga nesa, Allah ya kawo su lafiya, ya mai da su lafiya, kuma mu yi taron lafiya, mu gama lafiya. Albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayatul Kursi.
Hasbunallahu
Hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 11 ɗai.
Karanta Fatiha.
Fatiha kafa ɗaya ɗaya. Allah ya nuna mana yin zikirin Juma'a farkonsa da ƙarshensa lafiya kalau. Shi ne muka gan shi a dalili, muna da dalilan yi. Ba mu ga na Lahadi ba, ba mu ga na Asabar ba, ba mu ga na wasu ranakun daban ba.
Alhamdulillah.
Fatiha.